Daga naɗa shi muƙamin nan, ƙasa da wata 4 ya yi abubuwan da wanda suka shekara da shekaru ma akan kujerun mulki ba su taɓa yi ba. Da 'yan Najeriya ma za su yi haƙuri, tunda akwai irin su Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi, to da kukan da za su yi shi ɗan kaɗan ne. In ma za su yi ɗin, za su ji daɗin mulkin shugaban ƙasa. Duk wanda yake so ya samu layi mai kyau a siyasance, to ya bi gidan da nake, gidan Sheikh Jagora Muƙaddam Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi. Ba a yunwa a wannan gidan.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
Sunana Ibrahim Musan Mai Santana, tsohon ɗan takarar shugabancin matasan jam'iyyar APC a Kano, yanzu kuma SA mara takarda, SA na dangwalar romo na gidan Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi.
To, SA na dangwalar romo, me ke tafa da kai wannan fili a yau?
Abin da ya kawo ni, na zo in ƙara jaddada godiya, in ƙara taya waɗanda suka rabauta suka amfana da abubuwan alkhairin da Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi yake yi. Daga naɗa shi muƙamin nan, ƙasa da wata 4 ya yi abubuwan da wanda suka shekara da shekaru ma akan kujerun mulki ba su taɓa yi ba. A ƙasa da wata 4 Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi ya taimaki 'yan jam'iyya da kuɗaɗen magani da wanda ibtila'in gobara ya faɗawa da kuɗi sama da naira miliyan 20. Ya ƙara zagayowa ya taimaki 'yan jam'iyya sama da mutum 500, wanda yawanci rabi da kwatan 'yan jam'iyyar nan 'yan ƙarƙashin support group ne wanda suka ba da gudunmuwa kafin a ci zaɓe. Haka ya ƙara zagayowa still ya ƙara taimakon 'yan jam'iyya kusan mutum 500 su ma wanda suka samu alert na dubu ɗari ɗari daga shi wannan ofis ɗin dai na Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi. Kaga wannan magana ce wacce ya kamata a gane cewa da 'yan Najeriya ma za su yi haƙuri, tunda akwai irin su Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi, to da kukan da za su yi shi ɗan kaɗan ne. In ma za su yi ɗin, za su ji daɗin mulkin shugaban ƙasa, saboda duk wanda in dai da duk wanda aka bawa mukami zai yi irin abin da Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi yake, to ba za ma a samu wanda zai iya zagin shugaban ƙasa a wannan ƙasar tamu ta Najeriya.
Wai 'yan jam'iyyar taku da ake cewa yanzu haka suna cikin tsilla-tsilla ne ma, ba su san wani jagora za su bi ba.
Kamar ya tsilla-tsilla? Ai ba wata tsilla-tsilla da muke ciki. Jagoran mu Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi muke bi, shine mudubin mu a siyasa.
Wai magana kayan aiki, sun ce ba sa zagayawa kwata-kwata, yanzu an daina jin aiki, wannan duk a baya ne.
To za ta iya yiwuwa wanda ba sa jin aiken su ba sa ji, maybe ka bi mataccen gida. Ai a wannan gidan na zo na gaya ma, na ce duk wanda yake so ya samu layi mai kyau a siyasance, to ya bi gidan da nake, gidan Sheikh Jagora Muƙaddam Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi. Ba a yunwa a wannan gidan. Yan jam'iyya suna murna, suna jin ana jika makoshin su lokaci zuwa lokaci. Mutum 500 ɗin da nake gaya maka a cikin jihohin Kano, Kaduna, Jigawa da Kebbi, haka aka taimaki sama da mutum 500. Duk wanda suka yi rijista da Northwest Support Group suna samun alert. Sannan haka aka ƙara dawowa a jihohin Katsina, Sokoto, Zamfara, sama da mutum 120 aka bawa 50,000 50,000, aka yi musu alert don su jiƙa makoshinsu kawai, su tabbatar da cewa ana tare da su.
Yanzu wani ba zai kalubalanci wannan jagoranci naku ba, kasancewar a ce gida bata ƙoshi ba, yaɗi ba yana kaiwa ƙetare.
A'a, ai dama gida bata ƙoshi ba, za ka ce gida bata ƙoshi ba. Abin da nake so ka fahimta shine shi Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi dama jagora ne na Northwest. Don haka Northwest ya riƙe, kuma ya yi wa 'yan Northwest ɗin nan gaba ɗaya alƙawarin cewa in aka ci zaɓe, aka kafa kujera, ya samu wani abu, to ba zai manta da kowa ba. Wannan shine ake so a nuna ma nagartaccen ɗan siyasa jajirtacce. A jiya Lahadi haka ya ƙara gwangwaje gaba ɗaya advisozinsa mutum tara, ya ba su sababbin motoci daldal. Sannan kuma haka ya ƙara ware kuɗi na 'yan new media sama da kusan naira miliyan 2.5. Ya ƙara ware kuɗi ya ba wa 'yan rediyo sama da kusan naira miliyan 3 ya ƙara bayarwa. Sannan ya ƙara taimako. Ina gaya maka abubuwan alheri, in na fara gaya maka abubuwan da Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi yake, sai mu kwana anan ba a gama.
Wai mai Santana SN Sharɓar Romo, kar a ce ba a gani misali a jikin ka ba, kasancewar wasu cewa suke wannan gwagwarmaya kawai kai ne kake ta barin kaɗuwarka.
Haka kake gani, amma duk wanda ya ganni, ai ni dama na daɗe ina gaya muku gidan Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi ba a mugun kiyo. Gani ka ganni dai fes, Yanzu da nake gaya ma wannan daraktocinsa ne, advisojinsa ne kawai mutum taran nan. Kuma abin da Honorable Baffa Babba yake faɗa, yanzu fa aka fara wannan aikin da ya yi duka, da rabon motocin da wancan abubuwan alherin duka a ƙasa da wata 4. Har yanzu bai yi wata 4 da shiga ofis ba. To ka duba auno ka ga ya shekara 4 a ofis, me kake tunanin za a yi?
Amma bayan an ce shi wannan tallafi da ya yi iya ko 'yan social media yake gwangwajewa, 'yan rediyo gaba ɗaya an ce abin da ake ba su ma kasan kaɗan ne.
A'a, ba shine na gaya ma a yanzu haka a yau din fa akwai tsarin 'yan rediyo. A jiyan akwai tsarin 'yan rediyo da aka yi na new media, akwai 'yan Facebook da Twitter da TikTok, duk su ma za a sallame su. Wannan farawa aka yi, tsakurowa aka yi, aka ɗan zaƙo kaɗan aka fara yi. Ina gaya ma kar ka damu, nan zan zo ma da mota sabuwa dal in ce ma ga ta daga Honorable Baffa Babba Dan Agundi insha Allah.
Yanzu kana sa rai nan gaba kenan in abin bai zo kanka ba zai zo nan gaba?
Ai zai zo ma, saboda Honorable Baffa Babba Dan Agundi baya alƙawari bai cika ba. Abin da ya san zai iya shi yake faɗa. Bai taɓa kuma cewa zan yi ban yi ba. Don haka mu muna da kyakkyawan yaƙini a kansa. Ya rantse sai ya taimaki duka 'yan ƙungiyoyin nan, 'yan support group da mu da muke cikin jagoranci ko shugabanci da na ƙasa members wanda ma ba sa cikin jagoranci. Kawai ko mutum ɗaya ne in dai ka ba da gudunmuwa, kawai ka jira lokaci, in Allah yadda sai ka san ana yi da kai a jam'iyyar APC.
Amma wannan jam'iyyar taku ta APC a Kano, yayin da aka ji gidan Barau yana ta karɓar 'yan sauran jam'iyyu ma zuwa wannan jam'iyya, sai kuma shi gaji ya ƙara farfaɗo da irin waɗannan ba da tallafe-tallafe. A iya cewa anya ba so kuke ku kawo wani abu nan gaba na rabon kai ko wani abu ba?
Ba wa zancen raba kai, ai duk wanda yake son alheri ba a raba shi da alheri. Mu muna ganin wannan abin da suke da Barau ɗin da Honorable Baffan gaba ɗaya so ake a ƙara haɗe kai a kawo jihar Kano mu ƙara cin zaɓen mu a Najeriya da jihar Kano baki ɗaya insha Allah.
In shi ma nan gaba ba zai iya fitowa da wata buƙata ba a ganin ka?
To ai ɗan siyasa, ai dama ɗan siyasa ne, ba zancen buƙata ko ba buƙata ba. Ai duk wani ɗan siyasa, mu fa abin da Honorable Baffa Babba yake gaya mana, siyasa dama haka ake so, in ka ƙaru mutane na jikinka su ma su ƙaru. Dan haka ba wani abu ba ne in ya zo da buƙata ya cancanta. To muka zaɓi wanda ba su cancanta ba ma ba su taimaki kowa ba, balle wanda yake taimakon al'umma.
Su waye kuka zaɓa ba su taimaki kowa ba?
Suna nan da yawa, ga su nan yanzu kamar a Kumbotso duk ba wahala muka sha ba. Wannan ciyaman ɗin na ƙaramar hukuma me yayi? Kuma muna ji ya zo yana zagin Barau. Mu ba za mu yadda da wannan tsarin ba. Mu kowa namu ne, ba ruwanmu, ba rigima muke ba. APC, maslahar APC muke nema, so muke mu ga yadda za mu ƙara cin zaɓe a shekara ta 2027. Ba ruwanmu da rigima, ba hauma hauma, ba hayaniya, kowa namu ne a APC.
Amma tun yanzu ana rasa waye jagora APC a Kano, ta ina kake kuma tunanin za ku iya ma kawo wani abu a zaɓe mai zuwa?
Ka daina maganar jagora, har yanzu Prince Abdullahi Abbas shine shugaban jam'iyya, kuma har yanzu umarninsa muke karɓa. Duk abin da aka ce a jam'iyyance mu shi muke yi, ba ruwanmu zancen wane jagora ne wane jagora, kowa a gidansa dama jagora ne. Amma menene, a zo a haɗu tare, a gudu tare, a tsira tare.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina ƙara jaddadawa, ina bawa 'yan support group shawara da ku yi haƙuri, wannan romo kowa zai dangwale shi in Allah yadda. Da ludayi na zan ringa ɗebowa ina zubawa, kowa yana janyewa, yana ka ci ganda, ka ci bomo, ka ci sakwara, ka ci amala, duk kai kaɗai albarkacin Bola Tinubu.